A Hajiya, wannan somin taɓe ne na tallafin da an ka baki. Al'ummar musulmi, yan uwa musulmi su sun ka tallafa maki da wannan tallafi. Kuma da dama abinda ma manci na tuna an baki kuɗi ƙasa wani bawan Allah naira 50,000. Wace godiya zaki ga al'umma da an baki kuɗi yanzu dai kuɗi ƙasa naira 70,000? Yau to akwai naira 87,000 wanda an ka baki ƙasa. Ga kayan abincin da ke da ɗanki, insha Allahu za ku iya kila sati 3 ko 4 ko kuma wata guda, da kuma 'yar ƙaramar waya waɗanda an ka baki. Wace godiya zaki ga al'ummar musulmi?
To, ba ni da abin da zan ce ma al'ummar musulmi, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Yanzu na san ina da masoya, da ni marainiya ce, amma a yanzu na ga ina da uwa, ina da uba a cikin musulunci.
A jiya da daddare ni ɗora labarinta, wanda a cikin wannan bidiyo zan haɗa da wancan labarin, wanda daga ɗora labarin nata al'umma da dama sun shigo domin taimaka mata, wanda alhamdulillah an turo mata kuɗaɗe ta asusun ajiyar mu na Mai Biredi Media Consult na bankin Jaiz, wanda alhamdulillah yanzu an samu kuɗi masu yar dama ne. Insha Allah muna fatar za a yi amfani da wannan kuɗaɗe domin taimaka ma wannan baiwar Allah taimako na har abada insha Allahu da mijinta, wanda alhamdulillahi waɗannan abubuwa su ne abubuwan da mutane sun ka kawo mana taimakon gaugawa, kasancewar batar abin da za ta ci, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyo wanda za mu sa a cikin wannan tattaunawa da mun kai da ita. A cikin abubuwan da an kamata nan akwai buhun shinkafa wanda wata baiwar Allah da kwalin taliya da katan biyu wanda wata baiwar Allah ta ba ta haɗe da kuɗi naira 10,000 ga hannunta, kuɗi 20,000 ko ga hannunta. Allah saka mata da alheri. Ta ce gan mu bayyana sunanta duk da 'yar siyasa ce a jihar Zamfara. Ta ce gara waya da sunanta don Allah ta yi, kuma za ta ci gaba da taimako wannan baiwar Allah. Allah saka mata da alheri. Haka zalika akwai wata ita ma a jihar Zamfara, ita ta ba ta waccan katihar da wannan tabarma kwara biyu da wannan shinkafa da kuma da waɗancan da wancan kwalin na kayan miya da kuma suturu ga su can cikin waccan jikat. Allah saka mata da alheri. Ita ma ta ce gara a bayyana sunanta tare da kuɗi naira 5,000 ita ma. Haka zalika wani bawan Allah da ya zo ya ga an kawo mata wannan shinkafar, ya haɗo mata da waɗannan mayukan, ma'ana man gyaɗa ne annan ciki, akwai manja yau da magi da man gyaɗa da gishiri da sauransu, domin ta samu da buhun gawayi, domin ta samu ta sarrafa wannan abinci ta samu ci. Kasancewar mahaifinta, ko in ce mijinta, yana a gidan yari. Alhamdulillahi muna godiya ga duk wanda ya taimaka mata da wannan taimako na gaugawa na yanzu. Kuma har yanzu ƙofar taimako wannan baiwar Allah a buɗe take, musamman abu biyu ko in ce uku. Na farko dai, mijinta yanzu haka yana gidan yari saboda wata ƙaddara ta faɗa mai ta 'yan yaudara sun ka yaudare shi, wani kuɗin wasu al'umma sun ka haye kai ne naira miliyan 2 da dubu 150, wanda yanzu haka yana a gidan yari a Abuga a Zaria. Muna insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu, duk da wani bawan Allah ya shigo, wanda in Allah za a iya ƙoƙari domin ganin cewa gaban Allah an hito da shi ya. Wannan gida da suke gida, gida ne za a ci kusan gidan tashin hankali, domin wannan dai duk dai mutum wanda kila ya karhin naira 5,000 yana iya samun 5,000 kila kwana 2, to ba zai iya rayuwa cikin wannan gidan ba. Kasancewar gida ne wanda kusan ɗazu ma da mun kai ta ciki ne ba ma ruhe shi ba, kuma kayan tana ciki, amma saboda ba wanda ma zai tunanin cewa wasu za su iya zama a cikin gidan. Wannan bai Allah kuwa taimake ta, addinin musulunci ya taimaka. Kuma alhamdulillah al'ummar musulmi sun shigo za a taimaka mata domin mu tserar da addinin ta, mu tserar da ita daga shiga wuta. Kasancewar masu iya magana sun ce, ko in ce wasu ana faɗin cewa talauci da jahilci kusa suke da kahurci. Kuma kamar yadda wadda Allah ta faɗi, za mu dai kawo muku cikakken zanta da ita muka yi jiya, kuma ƙofar taimaka mata a buɗe take. Muna fatar al'ummar musulmi mu taimaka wurin samun ma wannan baiwar Allah muhalli, tare da ƙoƙarin mun ceto mijinta a hannun gidan yari. Kasancewar wannan baiwar Allah a duk duniya ga Najeriya ba ta da kowa sai mu musulmai.
Ba mu ba ta da kowa duk duniya sai mu musulmai. Kuma tana barin ƙasar ga, tana barin Gusau, tana barin jihar Zamfara, to shi kenan addinin Musulunci ya rasa ta. Duk mai son taimakawa, mun sa akawun namba ɗin mu ta Mai Biredi Media Consult, bankin Jaiz, zai iya tallafa mata domin mu samu mu taimaka mu mata abin da ya cancanci rayuwarta, wanda ita kanta za ta tabbatar da cewa addinin Musulunci yana da ƙarfi, kuma al'ummar musulmi suna taimakon 'yan uwansu musulmi. Asali ita halin ma da ta faɗa, yawanci al'umman musulmi masu hali ba su san da halin da take ciki ba. Dan da sun san, na tabbatar da insha Allahu ba za a bari ta shiga halin garin da ta shiga ba, da ita da 'ya'yanta kwara huɗu. Hajiya, wannan somin taɓe ne na tallafin da an ka baki. Al'ummar musulmi, 'yan uwa musulmi su sun ka tallafa maki da wannan tallafi. Kuma da dama abinda ma manci na tuna an baki kuɗi ƙasa wani bawan Allah ₦50,000. Wace godiya zaki ga al'umma da an baki kuɗi yanzu dai kuɗi ƙasa ₦70,000? Yau to akwai ₦87,000 da an ka baki ƙasa. Ga kayan abincin da ke da ɗanki, insha Allahu za ku iya kila sati 3 ko 4 ko kuma wata guda, da kuma 'yar ƙaramar waya waɗanda an ka baki. Wace godiya zaki ga al'ummar musulmi?
To, ba ni da abin da zan ce ma al'ummar musulmi, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Yanzu na san ina da masoya, da ni marainiya ce, amma a yanzu na ga ina da uwa, ina da uba a cikin Musulunci.
To wani kira zaki ga sauran waɗanda za su ga wannan bidiyo cewa har yanzu a ci gaba da tallafa maki domin ganin cewa kila an samu maki muhalli inda zaki ci gaba da rayuwa kamar kowa wanda yake da gata da galihu a cikin Najeriya?
To, yanzu magana ta ta gaba, ina son al'ummar musulmi su taimaka mini mijina da a gidan yari, saboda shi ne gatana, Allah ne gatana. Nan da muke gidan haya ne, a taimaka mini a samar mini mahalli wurin zama, saboda in dogara da sana'a da jari wanda zan dogara da kaina, ba sai na shiga wani wuri a taimaka mini ba. Allah Ubangiji ya ba musulmai ikon taimaka mini.
Allah ba mu ikon taimaka. Ga cikakken zanta da mun kai ita a lokacin da muka iskota a gidanta.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.